Kai ne kake zaune, duk abin da ake magana da Turanci kakan ji, kuma har a zuciyanka kakan iya reply, amma in ka fito bakinka zai faɗa, insha Allah sai ka nemi abin ka rasa, ko kuma sai ka ji kai ba daidai kake yi ba. Wannan ba ƙaramin illa ba ne, wannan ba ƙaramin matsala ba ne, wanda hatta za ka ji abokanai wanda classmates da suke zaune ana ɗan hira akan wani abun duniya da sauransu, amma kakan ji tsoro domin ka shiga cikin hiran saboda kar ka yi kuskure wajen yin turancinka. Ta iya yiwuwa Yarbawa ne ko kuma wasu abokanai wanda dai ba wai 'yan Arewa ba ne sukan yi irin wannan turancin, ko da su ma ba daidai ba ne. Kar ku sani cewa su ma ba wai daidai ba ne ma wani lokaci suke yi, amma da yake yau da gobe da suke yi, shi yasa da gani ba ka jin kunya za ka ga an yi abin. So idan kana so ka involving, ka zamanto kana yin conversation ko a kasuwancinka ne ko a ina ne ba tare da ka samu matsala ba, kuma ba tare da kana tunanin wai ka yi kuskure ko baka yi kuskure ba. To da farko akwai abu biyu wanda suke tafiya a tare, wanda idan ka mai da hankali, to insha Allah duk abin da za ka yi zai taimake ka, kuma ba za ka ji shakkan Turanci a ko ina ba. Na farko shine ya zamanto you are calm. Kun gane? Ina ga haka ake spelling calm. Masu gyara mu. Calm yana nufin ka zamanto a natse. Duk abin da za a faɗa maka ko da ka faɗa, yana da kyau ka zamanto kana da natsuwa a jikinka. Kar ka ga mutum ya zo kazar kazar, ko kuma ka sa tsoron, ko kuma mutumin ya girme ka, ko babban mutum, ko waya ne ya ne, sai ya zamanto ka sa tsoro a cikin zuciyanka, kana tsoro. To wannan tsoron zai baka matsala wajen ko da ka san abin kaga ka yi kuskure, ko malami ne, ko mun girman shi, ko ya ne. Idan ka zamanto a calm, a natse, ka kwantar da hankalinka, ka yi kaman ba kowa a wurin, sai ka furta magananka. To na biyu shine ya zamanto ka san me za ka yi magana a kai, which shine nake nufin topic. Kun ga wayannan abu guda biyu abu ne masu muhimmanci a conversation, especially da mutanen da baka waye su ba, ko farkon haɗuwanku, ko kuma wanda kake jin tsoron shi. So idan you are calm kuma ka san topic inda za ku yi magana a kai, to insha Allahu duk abin da za ka yi zai zo maka da sauƙi. Kar ka zamanto you are kana sauri, saboda irin wannan abin da baka matsala wajen ayyana abin da kake so ka faɗa, ko kuma ya zamanto conversation is effective. Kun gane ko? So na biyun yana da mugun mahimmanci. Duk abin da za ka yi magana a kai, ya zamanto ka san topic ɗin da za ku yi magana a kai. Let's assume yanzu muna tare da ƙawana, ko kuma a ce ni na mace ne da ƙawata, za mu je da yin sayayya a kasuwa. So what do we need? Mun san cewa me ne topic ɗin. Mun yi magana, okay, we want to go to market and buy maybe some cosmetic materials or stuffs like that. Za mu je mu sayi wasu abubuwan cosmetic, hoda da sauransu da sauransu. So what do we need? Mun riga mun san cewa we are going to what? To the market. So we are going to the market. So a nan topic of discussion namu a nan, idan da mu je ne, kafin mu je mun san cewa we are talking about market. A kasuwa me ake yi? Ana zuwa a yi what? We buy. Ba za mu ce we sell ba, tunda da mu je sayan abu ne. We buy, we go to buy or bought cosmetic stuffs. So mun san cewa duk wani abun da ya shafi saya da da mu je mu saya, mun riga mun san su. So if you want to make discussion about market, dole ka san yanayin kasuwa, yanayin yadda zaka saya, yanayin yadda zaka taya, yanayin prices in abubuwa da sauransu within your head. So idan kun haɗu da wani aboki, okay, ko wata ƙawa za ku je, so in the process tana muku, "Where are you guys going to?" Za ku ce, za ki ce, "We are going to market, to the market." To a lokacin kun ga kun kawo topic of discussion, market ne ake nufi. So a kwakwalwanka a lokacin duk abin da ya shafi kasuwa ya riga ya shigo cikin kwakwalwar memory ka. So what do we do? Za ta iya tambayan ka duk possible questions in cewa me za ka yi a market. You know you can buy, you can, what are you irin, if you can buy, to me za ka saya? Cosmetic stuff ne, kayan miya ne, waye, suna nan birjib, duk wani abin saya da sayarwa suna nan a kasuwa. So you know duk za su zo maka ce, okay, if you are going to buy cosmetics, okay, za ka saya jambaki ne, su waye, whatever.
They will come in your brain. So duk discussion da za ka yi, abin da kawai ka riga ka san su under buying, da ka dinga kawo su. Okay, what are you going to buy? What do you intend to buy in the market? Me kake tunanin zaka saya, ko me kake tunanin zaki siyo a kasuwa? Sai ce, "I'm going to buy some cosmetic stuffs. Ina son saya wasu kayan kwalliya ne hakan nan a kasuwa din." Like what and what? Kamar me da me? So duk wayannan abubuwan kawai abin da zai dinga zuwa kwakwalwanka kenan a lokacin. So inda za a samu canjin wani topic, maybe yanzu zai ce, "Okay, so what will you do if when you went back home, when you go home? Me ne za ki yanzu kin koma gida?" To kin ga an canja maganar kasuwa, an kawo wani topic. So suke ɗauko maganar gida. Me ne a gida? I will do this, I will do this, I will do this. Me ne faru? So wannan abun, you have to be calm, kuma ka mai da komai topic. Duk abin da ya zo maka, duk wani verb mai ƙarfi wanda yake reference abin da za ka yi a gurin, ya zamanto an mai da shi topic. So with this, da kanka za ka iya creating wannan abu. In ka zauna a gida, ka dinga tunanin, okay, a gida mene possible abubuwan da actions da zai faru a gida, ka rubuta su kuma ka haddace su, ka san me za ka yi magana a kansu. Kawai ka dinga sa kanka, okay, wannan assignment ne ma dukka kowa da kowa. Kowa ya zauna ya zaɓi abu ɗaya maybe a gida. Okay, to ka zaɓi mene za ka yi a gida, ka rubuta kawai, ka rubuta possible irin tambayan da za a maka kuma da ansan da za ka bayar. Yana da kyau ku yi, ku rubuta shi, ka haddace su. So duk wani magana sai ka dinga ce, ka dinga ɗaukan wannan abun, sai ku yi magana a kan shi da kai da abokinka ko something like that. The more kana yi, the more kana yi. Okay, ka ɗauki gida, ka ɗauki kasuwa, ka ɗauki gurin aiki, duk ka yi magana akan su, ka san possible abubuwan da za ka yi magana kai. Na rantsi da Allah za ku ga turancin ku ya clear. Duk discussion da za a yi, already ka riga ka samu, kana da experience din abin da, because duk abin da ake magana akai bare wuce na akan wani abu ake magana ba. So wannan abin da ake magana kai shine topic of discussion na ko. So ko abu da aka rubuta, ko article da zaka gani, ko project ne, za ga ana baka topic akan abun, kar ka fita a wannan abun. In an fita, to an koma wani topic. Sai in kana da experience, kana san me za ka magana akan wannan topic din, then you can discuss. Wannan shine abin da nake so kuma yi da hankali akai. Ɗaliban ilimi, 'yan jami'a, ba sauransu da sauransu, wanda suke fuskantar wani abu, everything kawai kamar da shi topic. Daga nan kuma insha Allah ba za ka samu problem ba. Sai na mu haɗa wani video.